Hira da mai girma Sanata Kawu Sumaila game da makircin da Kiristocin Najeriya wasu daga cikinsu ke yi ta hanyar haɗa kai da gwamnatin Amurka domin jefa jihohin arewacin Najeriya cikin matsala.
Aka cika su da ƙarerai, suka haɗu da wasu maƙiyan Najeriya, a maƙiyanmu suka ringa ɗiban maganganu da ba shi kenan ba suka gabatar musu, su kuma suka yi ƙoƙarin aiki da aikata abin da aka gaya musu, har suka bijiro da dokoki ko doka wacce ta ƙunshi abubuwa guda huɗu, wanda dukkaninsu zan iya cewa musamman uku a ciki ko kuma biyu a ciki ƙarara suna da illa kuma ba su yi bincike yadda ya kamata a ce ba. A matsayinmu na 'yan majalisa wanda muke wakiltar al'umma, wanda kuma kundin tsarin mulki ya ɗora mana alhakin yin dokoki don zaman lafiya da ci gaban Najeriya da walwalar jama'a, dole ba za mu ga irin wannan abu ya tunkaro al'umma mai shiru ba. Mu majalisunmu guda biyu Allah ya sa duk sun yi magana, kuma alhamdulillah zan iya cewa mun samu haɗin kan musulmi da waɗanda ba musulmi ba a wajen ganin an nuna rashin amincewa da jin daɗi akan abin da ake shirin a wannan ƙasa tamu. Gwamnati ɓangaren zartaswa kenan, su ma sun yi nasu, sun faɗi matsayinsu, sun ƙaryata wancan rahoto, kuma an samu ɗaiɗaikun al'umma manya musulmi da kiristoci wanda suka nuna rashin jin daɗinsu. To daga wannan lokaci zuwa yanzu abubuwa sun ci gaba, wanda abu marar daɗi wannan jawabai wanda suka sani da wanda ba su sani ba, tunda an tattara shi a cikin ko an tattauna shi a cikin majalisu guda biyu, kowa ya je kunnensa. Idan da baka tashi kayi wani ƙoƙari ba, kana da ikon yin ƙoƙari, ka ƙi kai shiru saboda baka sani ba, kana da uzuri. Amma matuƙar wannan labari ya zo maka ka ƙi cewa komai, kuma kana da abin da za ka iya yi, to kaman ka kai wa al'umma yaƙi ne, wanda wannan kuma tuni sai a tafi wajen malamai su yi jawabi a kanka. A addinance ba a kyauta ba idan aka yi shiru. Haka a tsari na zamantakewar ƙasa, tunda fitina ce ta bijiro wa ƙasa, nan ma ba a kyauta ba. Dole ne a haɗu da kowa da kowa, kamar yadda ina ganin ko malami askari ne yake cewa idan makiya suka tunkaro wa ƙasa gaba ɗaya, ana haɗuwa da kowa da kowa. Ba za a ce wai wannan ya yi imani ko wannan bai imani ba. Hatta wanda suke ƙarƙashin daular ake zaman amana tare da su, dole ne a fita ga baki ɗaya, har mata har bayi, a je a kare daular. Idan an kare ta an dawo, to kuma sai a ci gaba da maganar da'awa da ƙoƙarin ɗora mutane akan daidai. To wannan abu da ya faru, gashi kaddara ta sa hashi shugaban Amerika ya ce ya tabbatar da Najeriya a wannan matsayi. Wannan ba shine matsayi na ƙarshe da za su zo su kama mu da yaƙi ba, amma dai alamu ne da suke nuna cewa wato ita duniya tana neman dawowa daga rakiyar mu a matsayin mutane, wanda idan haka ta faru ba mu san kuma me zai zo ya faru ba. A tun dawo daga rakiyar mu saboda abubuwa da muke aikatawa a gida, kuma ba za ka iya cewa wai wane ne kawai yake da alhaki a wannan abin da ake aikatawar ba. Kowa yana da alhaki na ganin abubuwa sun daidaita ko kuma yi abin da ya dace, amma ba a yi ba. Kuma ba za ka iya cewa 'yan wannan jam'iyyar ne kawai suke da wannan laifuffukan ba. Hatta kuka da mutane suke yi akan wannan ta'addanci da barna da wanda wayannan wawaye suke ta yi, a gwamnati ta kasa. Sautari za ka ga gwamnati ta ma kasa samun inda za ta je ta sayo makamai saboda abubuwan da suke faruwa tsakanin wanda da yake cikin gwamnati ya san irin wannan kalubalen da ake ta fama. Wannan wata magana ce mai zaman kanta. To a taƙaice dai shugaban ƙasar Amerika ya ayyana wannan magana. Duk da abin mamaki, mai bashi shawara ya fito ya yi magana wanda ya ƙara mana ƙwarin gwiwa cewa ba Amerika ba za ta yarda da wannan magana ba. Ya nuna cewa ba kawai Kiristoci ake kashewa ba, har da musulmi ake kashewa. Amma abin mamaki da yadda haka sun zo sun yi duk wayancan maganganu, mun yi jawabai, kuma alhamdulillahi na ji wasu sun yi ƙoƙari, sun ja hankali a mambarorin karatuttukansu da ɗaiɗaiku da masu rubutu. Ba za mu iya cewa kowa bai yi ba, amma gaskiya ƙoƙarin da muka yi yayi kaɗan.
Wato na yi ƙoƙari lokacin bayan an yi wannan, an yi wani babban taron malamai a Kaduna wanda na yi ƙoƙari na halarta, kuma a dama da aka bani na ce wani abu sai da na yi ƙoƙarin jan hankalin malamanmu a kan wannan al'amarin, domin wannan abin ya fi komai fitina a yanzu haka, ya fi komai fitina, kuma yin burus da shi wato ina ganin wato babban bala'i ne. Mu kuma a matsayinmu na wakilai abin da za mu yi mun yi kuma muna iya yi, tunda ba za mu iya zuwa mu tilasta wa mutane cewa ga abin da za su yi ba, amma dole al'amari ne da ya shafi 'yan ƙasa gaba ɗaya. Wato mutum zai tambayi kansa a zahiri dai ka san wanda suka fi cutuwa da wannan halin da ake ciki a Najeriya, duk wannan tun da aka fara maganar Boko Haram ɗin nan ko kafin Boko Haram ɗin nan mu ake cuta. Muka yi haƙuri ƙasar nan ta zauna kusan shekara 10 a hannun waɗanda ba, ko 10 a hannun wanda ba musulmi ba. Misali lokacin Yakubu Gowon, shugaban ƙasa da mataimakinsa gaba ɗaya ba musulmi ba ne. Muka yi haƙuri. A lokacin hutu ɗaya ake yi, dukkaninmu muna makaranta ranar Lahadi. Aka sake sako mana da hutu na biyu. Duk wannan compliment ne ga su Kiristoci. Muka haƙura ba mu damu ba. Tsarin curriculum ɗinmu na makarantu muna ji muna gani bai taimake mu ba mu musulmi. Muka haƙura ba wai dan ba yadda za mu iya yi ba, amma dan wajibci da ke kanmu na mu zauna lafiya. Kuma shi al'amarin addininmu al'amari ne da ke hannun Allah, kuma mun yarda cewa Allah zai ci gaba da jarraba mu ne a iyaka iyawa, za mu ci gaba da samun irin wannan uzurawa. Haka aka tafi, Yakubu Gowon ya gama, Murtala ya zo shi ya yi wata 6 sai gawarsa aka kawo mana Kano. Duk da wannan ba mu ce komai ba, muka yi haƙuri muka tafi a haka. Aka sake dawowa, maimakon waye zai maye Murtala, aka ɗauko Obasanjo Kirista aka sa shi shekara 3, shi ma ya yi abin da yake so, ya tafi ya miƙa mulki hannun Shehu Shagari, Allah ya ji kansa. Dukkaninsu mun yi haƙuri, an shigo da manufofi, munanan manufofi miyagu waɗanda za su iya cutar da mu, amma dai mun haƙura mun tafi a gwamnati ɗaya. Shehu Shagari yana shugaban Najeriya don tabbatar da haɗin kan ƙasa da zaman lafiya, har Fafaroma ya kawo ziyara, John Paul ya kawo ziyara ƙasan nan don dai a sake samun danƙon zumunci da amintaka da mu da 'yan uwanmu. Haka aka yi, aka samu shi sunansa Shehu Usman Aliyu, amma su Muhammadu su Ibrahim suka zo suka ƙwace mulki a hannunsa. Haka muka haƙura. Ana cikin haka mulkin yana hannun Muhammadu Buhari kenan, wani Ibrahim ɗin shi ma ya zo shi ya ƙwace a hannunsa. Haka aka zauna ta tafi hannun wani da dan a kawo zaman lafiya da daidaito. An zo an ce an yi Muslim Muslim ticket, kowa ya san an yi zaɓen nan lafiya lafiya. An zaɓi Abiola a matsayin shugaban ƙasa, an zaɓi Babagana Kingibe a matsayin mataimaki, amma aka soke zaɓen nan. Waye soke zaɓen nan? A cikin mu aka soke zaɓen nan, ba mu damu ba, mun ga barna da cin mutunci da cin zarafi da aka yi mana, amma muka yi haƙuri. Bayan an gama wannan, shugaba Abacha ya zo shi ya yi mulki a ƙasar nan, mun ga ƙalubalen da ya haɗu da shi. Kuma ko shi shugaba Babangida sanda yana yi, an samu waɗanda suka yi ƙoƙarin halaka shi. Dukkanin waɗanda suka yi ƙoƙarin halaka shi nan a juyin mulki da aka yi na Oka, kowa ya san suwaye suka je suka yi wannan abin a lokacin mulkin Babangida har suka kashe. Amma dai muka sake haƙura, tafiya tana tafiya, Abacha ya zo ya yi, babu irin jarrabawa da ba mu gani ba da ƙasƙanci don ƙasar nan ta zauna lafiya. Bayan Allah ya ɗauran Abacha, Abdulsalam ya zo yana shugaban ƙasa, muna da yawan mutane da daidaito a tsakaninmu da komai da komai don ƙasar nan ta zauna lafiya a samu sulhu. Musulmin arewacin Najeriya gaba ɗaya suka zaɓi Kirista ya zama shugaban ƙasa, shine Olusegun Obasanjo. Mun ga abubuwa da ya ta yi wanda mun koka a wannan lokacin cewa wannan abin da ake yi zai zo ya zame mana fitina nan gaba. Mun ta yi, muryoyinmu suna nan, amma dai ba dole a ce an ji mu ba a wannan lokacin. Mun ga irin yawa yanda yawa musulunci da musulmi a yankinsa na Yarabawa, sai da ya kakkaɓe gwamnonin nan, wanda ya rage a ciki gaba ɗaya kawai shine gwamnan Lagos Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, amma duk ya kakkaɓe sauran musulmin ya kawo Kirista. Dukkanin ministocin da ya sa a wannan lokacin ya ƙi sa musulmi ko guda ɗaya. Haka aka tura ambassadors gurare daban-daban a duniya, aka yanke mu. Duk wannan abin da ya muka haƙura, haka aka yi ta maciɗawa.
Shugaba Yar'Adua ya zo shi, muna ji muna gani ba kaskanci da cin zarafi da cin mutunci da ba a yi wa shugaba Yar'Adua ba, kaman zuwa i kasuwa ije isiyo cuta da kansa. Aka gama, Jonathan ya zo. Jonathan ya zauna shekara guda, an zo zaɓe, mun san wasu a cikinmu sun je sun zaɓe shi. Ta ci ba ta ci ba, shekara 4 muka zo muka nuna rashin jin daɗi da rashin yardar mu, muka kafa jam'iyyar mu da zaton shugaba Muhammadu Buhari idan ya zo wayannan abubuwa sun yanke. Allah subhanahu wata'ala ya zo ya jarrabe mu da abubuwa da yawa tunda aka fara. Duk yadda za a haɗa fitina a ƙasan nan aka haɗa. An ce kuma wannan ƙasa wasu makiyanta sun yi mata sharri cewa 2015 za ta wargaje. Allah ya sa muka haɗu da yawa irinmu irinmu, muka yi yunƙuri a lokacin aka kafa jam'iyya wacce za ta ba mutane hope, APC kenan. Muna ganin aka sa wata ƙa'ida, Allah ya janyo fitina ta yi ƙasa. Tun daga wannan lokaci ba mu samu hutawa ba. Mun zo mun fita ko mun kusa fita daga cikin rigimar Boko Haram, Allah ya zo ya tsinduma mu a cikin rigimar wannan Fulani da sauransu. Tun da aka shiga mutanenmu ake ta kashewa, mutanenmu ake ta kashewa. Alhamdulillahi, abu yana tahowa, yana tahowa, yana tahowa. Kowa ya sani mu aka fi cuta, mu aka fi zalunta, mu muka fi haƙuri, amma doki mai baki ya fi gudu. Amma tashin hankali shine murawar da maƙiyanmu suke takawa. Ina roƙon mutane su gane wannan halin da aka samu a ciki, illar kowa ya sani. Ko rigingimun shari'a da aka yi lokacin Obasanjo da jihohi kusan 12 suka kaddamar da shari'a, yi suka yi a dimokuraɗiyance, suka bi process na democracy tun daga gabatar da dokar zuwa jin ra'ayoyin jama'a, mai mutane suke so. Kuma tun da aka yi ta babu wani kirista da aka kama aka yi masa hukunci na tilastawa a kan cewa an tsane shi, ko kuma wannan doka tamu da aka yi a wayannan jihohi ta kama shi. Dokan nan tamu ce, an je kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba mu dama, an je Supreme Court ta ba mu damar mu yi, amma makiya ba su daina wannan abun ba. To yanzu ga inda muka samu kanmu, an samu wani shaidani ya je ita wannan majalisa ya gabatar da maganganu na ƙarya, kuma da yawansu suna ta tafiya wannan ƙasa Amerika da sauran ƙasashen Turawa suna ta kaiwa labarurruka na ƙarya. In za mu iya tunawa 2018 abin da ya faru a Mambila, irin mutanen da aka kashe, amma aka zo aka canza magana, aka je aka kawo ta daban. A wannan lokacin mun ta ƙoƙari a majalisar Ingila ana ta so a yi mana irin wannan abun. Ga ciwo yana cin mu, ka rasa mai masannu, ka rasa mai baka magani, kuma gani ake yi ma kai ne kake cutar da wasu. Wannan maki da ya je shi ƙasar Amerika ya je ya sake ɓata mu har wannan gwamnati ta zo, mutane suna ganin abin nan kamar wasa, babu wasa a ciki. Ina son ja hankalin mutane, wato tsarin nan na abin da ake so a jefa mu tsari ne da aka shirye shi. Aka shirye shi kamar yaya? Akwai IPOB, kowa ya san IPOB ta'addancin da ta yi a Najeriya na ƙoƙarin sai sun ɓalle ƙasarsu, suka tilasta dokoki a jihohinsu guda 5. Ran Litinin babu wanda zai fita. Kowa ya ga yadda suka ringa bin 'yan arewacin Najeriya a yankunansu, suna kashe su, suna ƙona musu rigage, suna kashe shanunsu, suna yi musu fyaɗe, babu yadda za ka iya yi. Ni na san waɗanda 'yan IPOB suka kashe a yankin da nake wakilta. 'Yan IPOB ɗinnan suka zagaya duniya suka yi wani irin shiri, sai da suka buɗe account 165,000 a platforms na social media, 165,000. Suka yi wani coordinated shiri, shine #ChristianGenocide, #TrustNigeria, #BiafranExitNow. Sai da suka yi reaching ɗin mutane a duniya 2,800. Bincike ya tabbatar mana da wannan. Kwanan nan muka yi a Jami'ar Bayero, Mambayya House, muka tattara waɗannan figogi aka fito tare da su. Sai da suka yi reaching ɗin mutum 2,800,000,000.
Kusan kashi 1 cikin kashi 3 ya fi kashi 1 cikin kashi 3 na duniya, wanda suna gaya musu ƙarya cewa Kiristoci ake kashewa, suna ce mana mu Hausa Fulani Musulmin Najeriya azzalumai ne, waɗannan jihohi namu ga abin da suke yi, wanda ba haka bane. Idan ka zo ka je ka zagaya wayannan jihohi ka ga yadda Kiristoci musamman Ibo suke zaman lafiya, ba wanda yake musu wani abu, su sai gida, su sai shago, su buɗe kasuwa, su yi kamfani, su yi duk abin da za su yi, babu. Amma in ka je wajen su, su ba za su haɗu da haka ba. IPOB ɗin nan ita ta yi haka. Aka kuma zo zaɓen 2023, kaddara ta sa ita APC ta sa Muslim Muslim. Mun ga irin yadda suka je aka ringa yin kamfen a coci, kamfen na wanda zai kawo ƙiyayya. Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su nasara ba. Aka zo aka yi zaɓen, sauran 'yan takarar guda uku wanda dukkaninsu musulmi ne sun fi kallon Najeriya a matsayin ƙasa, sai gashi ƙuri'unsu ya nuna cewa su musulmin nan suna da rinjaye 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 na ba ma za ka iya, sai dai kawai rashin yin aiki tare. Haka suka ringa rubuce-rubuce ana ta aikawa kafofin nazarce-nazarce na duniya. Haka maganganun wasu mu ma a cikinmu malaman musulunci ɗin, wanda gaba ɗaya dukkanin wani martaba da kima na musulmi da musulunci wasu a cikinmu warware shi suke, suna yin magana kamar ma gabaki ɗaya wannan ƙasar su kaɗai ne a cikinta. Ya zo ya sake ruɗe lamarin nan, aka dinga yi mana hukunci da su. Ko kuma mutane sun je suna ƙona mutane suna Allahu akbar. Me ya haɗa kabara da ƙona mutum da yi masa hukunci ba tare da an je kotu ba? Uwa uba world order, duniya ba ta goyon bayan mu musulmi. Saboda haka abu kalilan mu idan mun yi, mu za a fi kallowa. To a taƙaice wannan yanayi ne na dan bada background na yadda muka zo muka samu kanmu. To bayan mun yi wancan zaman na majalisa, an yi wayancan maganganu, an je an bi sauran dokoki, ni na ɗauka alkawari cewa zan yi rubuce-rubuce, zan kuma je in gabatar da rubutun nan a majalisar Amerika da sauran wayannan mutane. Na yi wa ofishin shi minista na shari'a magana, na yi wa ofishin minista na harkokin waje magana akan ya haɗa mu da can ambasada, wanda na yi wa ambasada magana na Amerika akan ya sama mana lokaci ni ma mu zo mu gabatar da wani nazarce-nazarce da muka yi saɓani da abin da suke tunani, su ga shin waye aka fi cuta ne. Na rubuta takarda na kai musu, na yi musu magana, su ma sun gaya min su can Amerika halin da suke ciki. Muna cikin haka idea ta ƙara zuwa mana yanzu nan, wasu 'yan uwa a Ingila suna nan suna shiryawa in je mu sake gabatarwa da wannan kasida a Chatham House da kuma wasu 'yan majalisar na Burtaniya, wanda duk muna nan muna ta bin wannan hanyoyin. Duk da haka Jami'ar Bayero suka neme ni, aka zauna aka shirya wata tattaunawa, suka gayyato masana, aka zo aka sake fitowa da maganganu, muka sake watsa su duniya don dai mu samu kariya. To Allah bai sa hakan ta yiwu ba har muka kai ga wannan matsayi. Abin tashin hankalinmu da damuwa ni a cikin abin tun da aka fara shine wato ɗabi'u da haluwan da jihohinmu guda 12 masu aiwatar da shari'a suka ɗauka. Na farko, jihohin nan ku ne kuka ce shari'ar musulunci kuke yi, kuke da shari'a commission da zakka, kuna da hizba, kuna da wannan abubuwa, ku ne kuke da kotuna na addinin musulunci. Amma wannan doka mun fito mun faɗa, an yaɗa ta a duniya, babu wata majalisa a cikin 12 nan da ta fito ta yi Allah wadai da wancan abin da ake so a yi mana, ko kuma ta yi ƙoƙarin warware wancan sharri da makirci da makiya suka ɗora mana. Su kuma gwamnonin gabaki ɗaya sun yi burus da wannan abin. Babu wani gwamna a cikin su 12 da ya zo shi ya ma hangi wannan cewa shin wannan dokar fa tana so su tafi cuta sama da kowa. Ka je ka duba dokar sashi na biyunta da ta yi magana akan zagin addini ko zagin Allah ko zagin Ƙur'ani ko zagin musulunci ko fita daga musulunci, ridda kenan, da sauran hukunce-hukunce da suka shafi wannan. Duk wanda yake da ruwa a wannan dokar, ko yake ɗaukaka ta, ko yake ƙoƙarin ganin ta karɓu, ko ya tabbatar da ita, ko alƙalin da ya shari'arta, ko gwamnan da ya sa mata hannu, dukkaninsu da tanaje-tanajensa a ciki. Amma an yi shiru. In an tashi magana kawai An fi mai da hankali akan abin da ake gani a zahiri kawai don a zo a yaudari mutane a ta musu ƙarya. Ga zahirin abin da zai tserar da mu mu samu zaman lafiya a duniya, mu je lahira mu tsira. Wannan fitinar idan ta zo ta hargitse duk hanyar da kai, duk gine-ginen da kai, duk gadar da kai, duk abin da kai, mutane rana guda za su zo su rusa shi. Saboda haka jinanan mu na wa'annan jihohi 12 yana wuyan ku, ku gwamnonin nan guda 12 da majalisun jihohinku, jininmu yana wuyanku. Mun zuba wa Allah ido, mun zuba muku ido. Majalisu na ƙasa guda biyu sun faɗi mu gwandama namu a exclusive legislative ba za mu iya yin doka akan abin da ya shafi shari'a ɗin ba, amma ku doka ta bawa dama ku fito ku yi magana, kun yi shiru. Duk wayannan da suke ziga ku da an yi magana a kanku suke zagi, wallahi tallahi maƙiyanku ne. Wannan abin shi ya fi kamata ku zo ku yi mana. Ran nan wallahi tallahi ba za su bi kabarinka ba, kuma ba za su taimake ku ba. Kuma in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Dukkanin su maƙiyanku ne. Kafin ma ku gama gwamnatin sun rabu da ku. Ku kuka je kuka ce shari'a kuke yi. Bangare na biyu kuma sai malamanmu. Malamai bai kamata a ce ku takaita tunaninku ga ƙungiyoyinku ba, sai abin da in ya shafi ƙungiyarku ne za ku iya yin magana a kansa. Dukkaninku kun yarda cewa cin zarafin annabi barna ce. Dukkaninku kun yarda cewa cin zarafin Ƙur'ani barna ce. Dukkaninku kun yarda cewa cin zarafin musulunci barna ce. Dukkaninku kun yarda duk wanda ya denounce, ma'ana ya fita daga cikin addininsa, ya yarda yana da hukunce-hukuncensa. Amma ga baki ɗaya kun yi shiru, kun fi mai da hankulanku akan ƙoƙarin kare martabar abin da kuke so. Mu da muke cikin gwamnati ko muke siyasa, ba irin sunan da baku kira mu ba, kuma duk mun yarda mun yi shiru, mu ne muka kai kanmu. Kuma dole sai kun yi haƙuri ku saurara ku ji wannan maganar. Wacce rawar kuka taka wajen kare martabar annabi, wajen kare martabar Allah, wajen kare martabar littafinsa? Ko sai dai idan mutum ya kuna da saɓani da shi a ƙungiyoyinku ne za a tsaya ana wannan maganar? Ga bala'in da ya tunkaro mu gaba ɗaya. Alhakinku ne ku je ku duba dokokin nan, ku san wanda illa za su yi wa musulunci, ku fito ku yi wa mutane jawabi kamar yadda mu muka ɗorawa kanmu wakilci na al'umma. Kuma haka kuka ɗauka, amana ce kuka ɗauka. Kamar yadda Allah ya rantsuwa ya ce sai ya tambayi manzanni da waɗanda aka aikowa, kuma wallahi Allah sai ya tambaye ku. Kuma Allah ca ifa ni'ima amalul amilina, ma dalla da masu aikatawa, ba ni'ima amalul ajarul qari'ina ba, masu karatu ba. Dole sai kun saurara kun ji duk maganar da za ku gaya mana, ma irin harshen da ba ku kira mu ba. Wata rana ku ɗora mana kaulasan, wata rana ku ɗora mana zalun, wata rana ku ɗora mana fasikun, duk mun ɗauka. To kuma ya kamata ku sani ga baki ɗayan ku amana kuka ɗauka a kanku, dole wannan abin a fito a tsaya a yi shi. Mun yi namu, mun yi abin da za mu iya, mu da muke haɗe da musulmi ma da waɗanda ba musulmi ba. Amma tun da mun san dokokin ƙasa sun ɗora mana nauyin kare martabar ƙasa, kuma hudda ta ƙasa da ƙasa a wuyanmu take, to wajibi ne ku kuma ku je ku haɗu da ku da gwamnoni, ku ja hankalin gwamnoninku a jihohinku cewa me suka yi akan wannan, wannan gwamna ne fito yi magana akan wannan bala'i da ake neman ɗora mana. Kuma tsarin nan plan ne, danja ce an taho da ita, plan ne yake ta tafiya. An gama da Yemen, rigima ce tsakanin sunna da shi'a, ta ci Yemen, ta wargaza Yemen. Mu ma ga ta nan sunna da shi'a ɗin, kowa ya ga me take faruwa a wannan ƙasar tamu. Afghanistan kowa ya gani, gwagwarmaya ce ta kafa gwamnatin musulunci da shari'a. Mu ma muna nan a nan ɗin muna da irin wannan abin da ya ci doma ba zai bai a wai ba. Syria kowa ya sani cewa rigima ce a tsakanin musulmi guda biyu aka yi amfani da su suke ta kishin kansu ba iyaka. Libya irin wannan dokar aka fara sa mata, daga nan aka sa mata ta ukun. Aka ce Gaddafi yana kare harkokin mutane. Gaddafi ya yi hanya, ya ba da wuta, ya ba da ruwa, ya ba da makaranta, ya ba da asibiti, ya yi komai, ya kai ma gina wa mutane gidaje da za ka yi aure ake yi a baka kuɗi.
Amma wayannan mutanen da ake su aka haɗa su da shi, suka zo suka ɗauki wuƙa suka ringa cakarsa har suka ɗauki jikinsa suka sa shi a firij bayan ya mutu, kamar wani naman saniya matacciya. Ba mu da nisa da Libya, awa 3 ne daga Najeriya. Iraki muna ji muna gani aka rataye Saddam Hussein ranar babbar sallah. Irin wannan fitinar Shi'a da Sunna su aka yi amfani da su, suka je su suka haɗu, haka ta zo ta faru. Gashi nan an shuka mana ita. Muna nan Sudan ba ta da nisa da mu, kuma lokacin bai daɗe ba yarinya wai yar NGO ce kawai ta fito an ƙara kuɗin biredi ta fara zanga-zanga, tana tsayawa akan mota tana kiran mutane, mutane suka zo suka haɗu ga baki ɗaya, mutanen da suka rusa ƙasar su. Jiyan nan muke karantawa cewa wai wani har alfahari yake yi ya kashe mutum 900, yana process ɗin kashe sauran 100 ɗin, an kama shi yana cikin 'yan tawaye. Yau gwamnatoci guda biyu ne a Sudan, ko ka ce uku. Mutane sun shiga cikin wahala. Afghanistan ɗin nan ba ta da nisa da mu. Yakin Afghanistan yana yin ƙasa, na Sudan ya zo yana yin ƙasa, duk da kwanan nan ya ɗaga. Abin da aka tunkaro Najeriya, babu wata ƙasa da ta rage kuma saura Najeriya. Wannan abin shine ake so a zo a haɗa mu rigima, amma yin shirinmu shine bala'i. An gaya mana idan barna ta bayyana mutane suka yi shiru, musamman masana a kan barnar yadda ta taho, to mu jira abin da zai zo ya same mu. Dole ne mu wa wasu malaman godiya wanda suka tsaya a mumbari, suka tsaya suka yi maganganu, suka fito da maganar yadda take a zahiri. Abin takaici da haushi shine lokacin da ake ta shirya mana wa'annan makirci, muke ta tunkarawa ko muke tunkarar wannan bala'i, lokacin nan an yi wani irin abu wanda kamar malamanmu suka ringa mana jawabi, gazwatul fikr, yadda ake hore tunaninmu. An zubar da mutuncin malaman namu, ba ma kallon girman malaman namu. Dama su ne kawai za su ce bari ko yi a yi. Duk duniya doka guda biyu ce, ko dai doka natural law ko kuma human law. Natural law shine wanda Allah ya hana, annabi ya hana, addini ga yanda ya tanadar, ko kuma al'adar ku ga abin da yake. Ko kuma human law, ku zauna ku tsarawa kanku cewa za ku yi kaza, za ku yi kaza. Ƙasashe manya irin su America ko Ingila, human law yana tafiya da wannan ƙasar domin institutions ɗinsu suna da ƙarfi, shari'a tana da ƙarfi, doka tana da ƙarfi. Amma mu tamu, wato abin da ya tare mana wannan zaman lafiya a wannan ƙasar kawai shine ƙala Allahu ƙala Rasulu. Haka ƴan uwanmu su ma Kiristoci, yanda ake jan hankalinsu ake musu faɗa su kiyaye, wannan ya sa muka samu zaman lafiya a tsakaninmu. To nasarar da wawayen cikinmu suka samu shine sun zubar da mutuncin malamai, sun nuna malaman ma ba su kai ba, za su zage su, za su yi musu izgili, za su yi musu abin da suke so. Abin da ake so da wannan tsarin shine yaya malamai idan sun yi magana, magana su za ta daina tasiri. To da magana su ta daina tasiri, shikenan fitina ta zo ta auku. Ai in ka duba a wayannan 'yan shekarun, babu abin da ya riƙe ƙasan nan kamar maganar malaman da ƙarfin malaman da suke da shi. Amma 'yan shekarun nan biyu in ka kula, sun an lalata tsakaninsu, an sa rigima a tsakaninsu, a wanda suke da awar sunna a tsakaninsu da kansu rigima suke da junansu. Da awar sunna suke yi, su salafiya ɗin ne ko wahabi ɗin ne, amma a tsakaninsu babu zama su iya fuskanta ko su tashi da matsaya guda ɗaya. Haka in ka je wajen sufaye, a cikin nasu su ma kalli wasu, ga wata fitina sabuwa da ta sake fitowa ita ma, wanda suke ganin su ahlul Qur'an ne. Dukkanin wani abu ma da zaka iya ɗauka ka dogara da shi, su sun zo sun ce babu wannan. A ƙarshe za a zo ya zamana we are nowhere, ba ma mu san inda za mu je ba. Kuma wannan abu an yi shi ne a shirye. An ɗebi wasu a cikinmu, an je an koya musu Larabci waɗanda ba musulmi ba. An je an ɗebi wasu a cikinmu, an koya musu karance-karance waɗanda su ba musulmi ba ne. Sun dawo sun zo su suna iya yin wa'azin addinin Kirista, ba ma Kiristancin suke ba, arnanci kawai. Sun zo suna yin abin da ba shi kenan ba, suna lalata addinin, suna kashe kaifin fahimtar mu akan addinin, suna ruɗe mutane.